أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu yanzu ƙasar Amurka ta zo wa Iran da sabuwar wata gadar zare da take so ta hau ta taka. Abin da nake nufi da gadan zare, biyo bayan sanarwa da ƙasar Iran ta fitar cewa duk wani zaman sulhu da za a zauna bayan wannan tsagaita wuta tsakaninta da Isra'ila a teburi, to kar a kawo maganar dakatar da ita daga ƙirƙirar makamashin nukiliya. Ba za ta yarda da wata yarjejeniya da za ta sa ta tsaya da aikin makamashin nukiliyanta ba. Bayan ta yi wannan bayani, ta yi wannan jawabi, to an sama zama tsakanin jakadun ƙasar Amerika, wakilai kenan, da wakilan ƙasar Iran cewa Donald Trump ya ma ƙasar Iran wani tayi wanda ya tabbatar cewa zai ba su kimanin dala biliyan 30 a matsayin su dakata da makamashin nukiliyansu. Sannan zai sakin musu kuɗaɗensu da suka daskare aƙalla dala biliyan 6. Sannan zai ƙara yauƙaƙa hulɗar kasuwanci tsakaninta da ƙasar China ta rinƙa siyan man fetur ɗinta. Sannan kawai abin da yake so su yi shine su yadda su amince makamashin nukiliyan da ta fara a juya shi ya zama wanda za a iya samar da wutar lantarki wanda al'ummar ƙasa za su yi amfani da shi. Ma'ana, a maimakon a ƙirƙiri makamashin nukiliya wanda za a iya a matsayin makamashin ƙare dangi wanda za a iya kai ma kowace ƙasa hari da farmaki da wannan makamashin nukiliyan, to a mai da shi ƙirin makamashin nukiliya, ma'ana wanda suke kira kamar na gama gari, wanda kowace ƙasa za ta iya yi ta samar ma ƙasanta da wutar lantarki through wannan makamashin nukiliya ɗin. Wanda wannan tsantsar rainin wayo ne da rainin hankali. Su sun mallaka wancan makamashin ƙare dangi, ma'ana nukiliya kenan, sannan ba sa ƙaunar wata ƙasa ta mallaki wannan makamashin. A daidai lokacin da suke cewa suna yaƙi ne da yaɗuwan wannan makamashin nukiliya, a daidai lokacin su kuma suke ƙara yawan nasu, suke ƙara inganta nasu, suke ƙirƙiran waɗansu abubuwan makamashin ma da ya fi wancan. Amma su sun zo sun hana Iran ba don komai ba saboda Iran tana neman ta ƙarfi. Idan ta yi ƙarfi kuma barazana ne a wurinsu, ba za su samu yadda suke so a Gabas ta Tsakiya ba. To shi ya sa kamar yadda muka sha faɗi a baya, za su shirya ma ƙasar Iran makirci direct, indirect, ko ta wani fuska. Musamman yadda suka ga ƙasar Iran ta kunyata su a idon duniya. Suna ta tutiyan suna da ƙarfi, suna da makamai, suna da air defense, suna da menene, suna da air menene. Ƙasar Iran duk ta kekketa waɗannan, ta kai musu hari da farmaki kuma ta galgala su, ta ja musu maƙudan asara. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa suka gane cewa to gaba da gaba ta ƙarfi ba zai yiwu a yi ma ƙasar Iran ba. Na sha zuwa in faɗa a nan wurin cewa dolen dole waɗannan ba za su bari ƙasar Iran ta yi makamashin nukiliya ba. Ita kuma Iran ba ta yi step down ba. Saboda idan ta bari ta haƙura da yin makamashin nukiliya a wannan gaɓan, to kusan kamar an ci nasara a kanta kenan. Kafin ta ƙara yunƙurowa ta ce za ta yi makamashin nukiliya, to wallahi ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin wahala ba ne da jidali. To amma cikin iko da falala na Ubangiji sai Allah ya fahimtar da ƙasar Iran ta dawo cikin hayyacinta, ta kafe ta ce sai ta yi. Duk da tana da yarjejeniyar da aka yi tun 2015 akan makamashin nukiliyanta wanda shugaban ƙasar Amerika Barack Obama ya sa hannu. Amma wannan sun sa ƙafa sun shure, sun shafa ma idonsu toka, su dolen dole aka katafau ƙasar Iran ba ta mallaki makamashin nukiliya ba. Za su yaƙe ta, za su yi menene, za su yi menene, kuma ba duk wani abu suke wannan ƙarfin abun nan ba, neman ƙarfi ne da fawa a idon duniya.
Kuma duk wani fawa da ƙarfi da mutum yake buƙata, wallahi idan Allah ya bashi, dolen dole akwai ran da zai ƙwace wannan ƙarfin. Sabida haka duk wanda ya yi sama dole sai ya yi ƙasa. Ko me ya shi, duk ƙarfinka, wata rana sai an samu wanda ya fi ka ƙarfi. Duk iya yanda ka ije tarihi, wallahi sai wani ya zo ya danne ka. Baka isa ka ce kai ka rayu kullum a sama ka fi kowa ba. Ba a taɓa samun wannan mutumin ba kuma ba za a samu ba. Kuma abin da Amerika take so ta yi ma duniya kenan. A daidai lokaci guda, tunda ta fahimto cewa ta ƙarfi ba zai yi ma Iran ba, tana da makaman da za ta yi musu illa da ɓarna masu ɗumbin yawa. To bari a zo a shiryo mata da wani makirci da sharri a gani kwaɗayi ne ke kansu na neman kuɗi. Idan kwaɗayi ne za su amshi wannan buƙatu nasu, za su amsa su zo su yi kashen maransu da kuɗin. Kuma bayan da za a yi, kai da kake hana ni yin makamashin nukiliya, ka zo ka ce za ka zo ka yi min wani tayin waɗansu kuɗaɗe da zai bunƙasa makamashin nukiliya ta, amma sai dai in canza mashi fasali. Kaga yanzu zan koma daga yin mai amfani zuwa yin mara amfani kenan. Ga wanda kowa duniya sun ya bayyana ma duniya, kowa ya fahimci meye muhimmancin shi, meye amfanin shi a waɗannan ƙasashe. Amma suna so su yi diverting hankalin ƙasar Iran ta koma neman kuɗi, ta koma ta amshi kuɗi, ta juya akalan nukiliyan ta zuwa wani samfuri. Kuma duk wani abu da ake yi na tanaji wanda za a tunkari abokin gaba, ƙasar Iran ta ƙara yi. A cikin ɗan ƙanƙanin wannan lokacin bayan sulhun tsagaita wuta, ƙasar Iran ƙara ƙarfi ta yi. Kuma a cikin plan ɗinta da tarihinta, in har ƙasar Isra'ila ta sake ta cakalo ta kai ta ƙarshe, to idan aka fara faɗan nan sai an kai ƙarshe. Sai ta shafe doron Tel Aviv a doron tarihin duniya. Sai ta ruguza ƙasar Isra'ila, sai ya zama babu Isra'ila a tarihin duniya. Kuma da ana ganin wannan abun kamar wasa ne, kamar ba zai yiwu ba. Amma irin yadda aka ga tari da tsibin makaman da ƙasar Iran take siye, to aka gano fa, suka gano lallai tabbas wannan da gaske take yi, yaƙansu za ta yi. Kuma har yanzu ana nan ana takaddama, shin ƙasar Iran za ta anshi wannan request ɗin American, tayin da America ta yi mata, za ta amsa ta yadda ta diverting ɗin, ta juya akalan nukiliyan ta ya koma wanda za a samar da wutar lantarki? Shin za ta yadda? To a nan gaɓan ake, muna fatan Allah ya masu jagoranci, ya fahimtar da su daidai, ya ba su ikon aiki da daidai. Su kuma waɗannan masu shirya ma al'ummar duniya gabaki ɗaya sharri da makirci da so sai sun ruguza duniya, muna roƙon Allah ya maida musu da sharrinsu da makircinsu. Amma ɓaro-ɓaro ta bayyana ma duniya suna ma bibiyan ƙasar Iran da sharri da makirci a duk wannan lokacin da ake. Sun kai ma shugaban ƙasa hari, sun kai ma manya-manyan sojoji hari, sun yi ma kai ma manya-manyan injiniyoyi hari a duk a sulhun tsagaita wutan nan. Kuma idan baka da proof ɗin da za ka iya bayyana ma duniya cewa eh, ga wanda ya kai maka hari, baka da shi, ba za ka iya yi ba. Amma kowa ya sani ba wanda ke wannan aikin face Amerika da Isra'ila. Su ne wanda suka haɗa baki suka fitina al'umman duniya. Muna roƙon Allah ya ci gaba da kunyata su, ya maida musu da sharrunsu da makircinsu. Allah ka taimake mu, ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu aminci da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu. Waɗannan masu neman mu da sharri da makirci, muna roƙon ka ya Allah ka maida musu da sharrunsu da makircinsu. Ya Allah ka ba mu aminci da natsuwa a cikin gidajenmu. Allah ka yafe mana zunubanmu, ka sa aljanna Firdaus ta zama makomanmu. Ya Allah mun tuba, ka yafe mana zunubanmu, ka sa aljanna Firdaus ta zama makomanmu. Ya Allah ka shirya mana matayenmu da 'ya'yayenmu. Idan mutuwar mu ta zo ka sa mu cika da imani. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.